Sau da yawa suna tunanin cewa idan kana amfani da waya ne a jikin caza wayarka take ɗaukar zafi. Yakan iya zama haka, amma majority ba haka bane. Abin da yake janyowa wayarka idan ka sa ta caji kana amfani da take ɗaukar zafi, majority abin da yake faruwa shine yawanci kwabobin da muke amfani da su na waya, idan ka duba cikin su zaka ga kamar akwai soso. Wannan soso yana hana waya ta samu ventilation. Duk wani batir da ka sani idan kana amfani da shi, imma na mota, imma na waya, imma na fitila, zaka ji yana ɗaukan zafi. To zafin da yake ɗauka, yana so ya samu ventilation ɗin da iska za ta dinga fita. To sakamakon rashin wannan iska da take fita shi yake janyo yawanci waya take ɗaukan zafi. Yawanci wayoyin idan ka lura, musamman iPhone, ana sa musu cover, babu wani ventilation, ko kaga cover ta roba ko kuma kaga wani soso a ciki. Wannan rashin iska da take shiga kuma ka jona ta tana caji shi yake janyo majority waya idan ana amfani da ta take ɗaukan zafi. Abu na biyu da yake sa waya take ɗaukan zafi idan ana amfani da waya a jikin caza, yawanci cazozin da muke amfani da su, muna amfani da su ba mu san wasu irin cazoji muke amfani da su ba. Muna ɗauko cazan da ya fi ƙarfin wayar ko kuma muna ɗauko cazan da bai kai wayar ba. Kaga idan ka ɗauko cazan da bata kai wayar ba, ka ba wannan cazar wahala, sannan kuma ka ba wayar wahala wajen samun cajin da zai caza wannan wayar. Idan ka ɗauko cazar da tafi wannan ƙarfin wayar, to za ta ba wayar wahala sakamakon za ta ringa tura ma cajin da ya fi ƙarfin wannan wayar. Majority masu iPhone suna amfani da wani caza wanda ake kiransa da Type C. To Type C kamar booster ne, yana sa caji ya zo da wuri. Kana boosting ne, kamar ka sha power energy ne wanda zaka sha ya ƙara ma ƙarfi. To majority idan ka yi amfani da wannan cajar, yakan iya janyo wayar ka ta ringa ɗaukan zafi idan ka jona ta a jikin socket kana amfani da ita.